أنفسنا وسيئات أعمالنا. فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله وخير فإن كل بدعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, damar a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a mallakar jihar Gombe, Gombe State University. Muna haɗuwa a irin waɗannan yammaci, a irin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, domin karatun littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Hajj. Mun tsaya a karatun da ya gabata aya ta 18. Za mu tashi aya ta 19 a cikin Suratul Hajj insha Allah ta'ala. Kafin mu shiga karatu, an turo tambayoyi. Wannan bayan ya yi sallama ya ce, "Malam, ina roƙon a taya ni da addu'a. Na samu aiki wanda nake samun kuɗi sosai, amma gaskiya aiki ne da zai iya raba ni da addini na," kamar yadda ya rubuta. "Na farko, sai lokacin da aka ga dama za ka yi sallah, ga cuta dole sai ka yi. Sai na yanke shawarar cewa na daina aikin, kuma na daina. Amma a gidanmu ana zagina, wato a gidanmu zagina ake yi. A yanzu haka ba ni da aiki a gida, har gori ake min, a sahabi ake ce min, saboda na bi umarnin Allah. Ina roƙon a taya ni da addu'a, Allah ya kawo min aiki mai albarka." Idan har aiki haka ne, kusan a Najeriya yawanci akwai ayyuka a doka ta ƙasa, babu inda ake tilasta mutum ya yi wani abu na zalunci. Haka kuma doka na labor law, Nigerian labor law, wato dokar aiki ta Najeriya, bata yadda a tilasta mutum ya zalunci, sai da in shi ya so da kansa. Amma saboda gurɓacewan yanayi da corruption da ya yi yawa a ƙasa, shi yasa ake samun irin waɗannan. Da kafin mutum ya bar aiki ɗin, da ka haɗu da waɗanda suka dace, suka san aiki ɗin, suka san Allah ya hore musu sanin abubuwa na addinin Musulunci. Da ya kamata ka samu irin waɗannan, an tattauna, an duba abun, da watakila za a iya gyara ko yin wani abun da ya dace, ba sai ka bar aiki ba. Amma tun da ka bari domin Allah, duk wanda ya bar abu domin Allah, insha Allah, Allah zai canja masa da mafi alkhairi daga abun da ya bari. To muna fata Allah ya canja maka da mafi alkhairi daga abun da ka bari. Wannan kuma bayan ya yi sallama ya ce Allah ya ƙara wa Sheikh, kamar yadda ya rubuta shi a ganinsa, Allah ya ƙara wa Sheikh imani da takawa. Ya ce, "Gafarta malam, muna neman alfarma game da lokacin fara karatu da lokacin tashi. Duk lokacin da aka makara, masu zuwa daga nesa da ƙafa sukan sha ruwa a hanya, ko kuma suna isa gida an fara kiran sallah. Inda hali muna roƙon a fara tafsirin ƙarfe 4:30 daidai, a tashi 5:30 daidai PM, kamar yadda rubuta. Idan kuma an makara, sai a cire lokacin daga cikin lokacin karatu. Allah amfana abin da aka samu. Ya ce Allah ƙara wa malam basira da hikimar zance da kira zuwa ga gaskiya da haƙuri da jafa'in jahilai. Shi kenan, Allah ya ƙara, ya riga ya rubuta komai har ƙarshe. Ai yawanci idan mutum yana irin wannan ɗawainiyar ta tafsiri, ko musamman a gida, a gari inda rayuwarsa take, yawanci wani sa'i za ka samu akwai ɗawainiyoyi waɗanda dole sai shi ne zai yi su. Wani sa'i sukan bijiro dab da lokacin tafsiri ko kuma wani abu makamancin haka. To shi yasa a duk yadda aka yi, da ikon Allah za ka ga abubuwan ko a makara ko abu balle ma yawanci minti 10 ake karawa, in an yi tsanani minti 15 ko wani abu makamancin haka. Amma za ka samu daga kafin sallar la'asar zuwa sallar la'asar zuwa har a taho, to hankalin waɗanda za su zo, irin masu jan baƙi da makamantansu da masu gyara wannan gurin, gaba ɗaya hankalinsu yana gurin. In ba sun iso ba, hankalinsu ba a yi menene. To kai kam da ka samu, kana tafiya a hanya ka sha ruwa, ai ka sako dibinon ka uku a aljihu in za ka zo tafsiri. Don haka in shan ruwa ya kama ka a hanya, shikenan. Kana ƙarisawa gida, in kai mai himma ne, sai ka samu ɗan kunun sadaka da aka baka a gida, kana sha, sai ka wuce tarawih. Yau daga tarawih shikenan kuma sai ka tafi tafsirin dare. Ai haka ake yi. Kawai don ka zo wai kana so wai abun da aka samu Allah ya masa albarka. Amma sai ce kuma Allah ya baka haƙuri da jafa'in jahilai. Don haka yayi adalci wa takardar tasa. Wannan kuma bayan ya yi sallama, ya yi addu'a alkhairi, sannan ya ce kuma ya ce addu'ar buɗe baki, tambaya sai ta ce addu'ar buɗe baki ana yin ta ne kafin a ci dabino ko kuma bayan an ci dabino ne? Idan mutum ya lura da ma'anar addu'a cewa zahaba dhama wabtallat al'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba dhama, kishruwa ya tafi, wabtallat al'uruq, igiyoyin jijiyoyin wuya sun yi danye, wa thabata al-ajru insha Allah, sannan lada ya tabbata da izinin Allah. Kaga wannan addu'an kaman an sha ruwa ne aka yi ta. Da wannan malamai suka yi dogon bayanai daban-daban. Wasu malamai suka ce dab da za a sha ruwan ake so a yi addu'a, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce addu'ar mai azumi ana karɓa, sai ce indal fitr. Aka ce gurin fitr, to sai suka ce lokacin da za a sha ruwan sai mutum ya yi addu'a sai ya shiga. Wasu malamai kuma suka ce yana cikin shan, yana cikin cin abincin zai yi addu'ar. Wasu malamai kamar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, shi kuma ya ce a'a, ai idan aka lura lokacin da mutum aka fara kiran sallah yake fara shan ruwa, yake ko cin dibinon nasa ko abin da ya sauka. To kuma ana son ya rinka amsa kiran sallah da mai kiran sallah ke, kamar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, idza adhana al-mu'adhdhin fa qulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, ce Allahu akbar, Allahu akbar, har ake ƙarshe. To lokacin in mutum zai shagala da addu'a wanda yake so na bukatun na duniya da lahira, ko kuma zai shagala da bin mai kiran sallah wanda shi umarni ne a wannan lokacin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ake ganin ba a wannan lokacin za a amsa, ba za a yi addu'o'i ba. Wasu kuma sai suka ce to ai ma'anan addu'an nan tana nuna an riga an sha ruwa, don haka in mutum ya sha ruwan da yake da ƙarfin gwiwar yin addu'a, to sai ya addu'a. Amma wanda suke ganin a yi addu'a dab da za a sha ruwan shi ya fi, Saboda still mutum yana cikin azumi, ya zo shan ruwa, sai ya yi addu'a, sai ya wannan shine abin da ya fi rinjaye, wallahu ta'ala a'lam. Yayi tambaya ta biyu, ce shin zai iya yin nafila a cikin dare bayan ya yi tarawihi da shafa'i da wutiri tare da liman a masallaci? Ya halatta. Mutum ya yi tarawihi bayan sallar isha, kuma aka yi shafa'i da wutiri, sai kuma Allah ba shi iko ya tashi cikin dare, ya halatta gare shi ya nafila. Ba a kulle ba, amma in ya san yana da tabbas kullun dare zai tashi bayan ya yi tarawihi, to yana iya jinkirta witirinsa ya mai da shi ƙarshen dare. Amma idan ma riska ne, sa'a ne, to ya yi sallansa, ya yi witirinsa, ya kammala. Sai kuma Allah ya taimake shi, wata ran yakan iya tashi, wata ran kuma yakan samu a bacci ya masa nauyi. To sai ya gina zatonsa cewa in ya samu tashi shi kenan. To sai ya yi wutirinta, ya yi wutirinsa, kar ya zo ya tashi lokaci ya ƙure bai samu ya yi wutiri ba. To a nan sai ya yi wutiri a farkon dare. In kuma ya tashi da daddare, ya samu ya yi nafilfili, amma ba zai sake maimaita wutiri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi wutiri biyu a cikin dare guda ɗaya, amma don ya yi wutiri a farkon dare da tarawihi da ya yi wutiri tare da liman, ba zai hana in ya tashi da daddare kuma ya ƙara nafilfili ba. Wannan ya halatta, wallahu ta'ala a'lam. Na ƙarshe ya ce, da wane ɓangare ya kamata mamu su fara gina sahu a bayan liman? In ya shigo, ta wane ɓangare ya kamata ya haɗa sahu da sauran mamu? Idan an zo ta da sahu, bayan liman ake tsayawa. Sahun farko, mutane sun zo za a tada sallah yanzu, za ka samu wani sa'i mutum biyar, shida, 10 su ne a cikin masallaci, to za su tsaya setin bayan liman, bayan liman ya ruhu. Don haka sahu ta dama bai gama cika ba, sahu ta hagu bai gama cika ba, domin sun tsaya a tsakiyar setin bayan liman. Wannan shine abin da ya dace. To idan mutum ya shigo, sai tafi gefen liman ta dama, gefen daman liman. Ma'ana liman ya kabbara, ya juya yana kallon alƙibla. In mutum ya zo a munan Najeriya, zai koma ta hagu kenan. Wannan shine magana mafi rinjaye. Ko da ta ƙofar arewa ya shigo, to kar ya tsaya ta gefen arewa, sai ya koma ta gefen kudu, ma'ana gefen daman liman, ta nan zai yi. Wasu malamai ko sun tafi kan cewa a rinka balancing sahu. In ya ga cewa gefen kudu ya yi rinjaye, to sai ya tsaya ta gefen arewa. Ana tsayawa ta arewa da kudu, ana daidaita sahun yana tafiya tare. Amma mafi inganci tsayawa ta daman liman, wallahu ta'ala. Saboda haka waɗannan su ne tambayoyi. Za mu ci gaba da karatu cikin Suratul Hajji insha Allah. Aya ta 19 za mu tashi. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به الجلود. مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Na'am. Wannan tambaya ta ƙarshe da aka ansa na maganar sahu, sai muka takaita da sahun farko. To idan sahun farko kuma ya cika, in za a yi na biyu, in mutum ya shigo setin bayan liman zai tsaya, ba can gefen hagu kuma zai je ba, gefen daman liman zai je, setin bayan liman zai tsaya. Waɗanda suka shigo su rinka jona gefen damansa da gefen hagun ɗinsa har sahun ya cika. In sahu na uku ma ya zo, setin bayan liman zai tsaya, har sahu na ƙarshe setin bayan liman zai tsaya, domin shine kusa da liman. Wallahu ta'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbi. Wannan aya, wasu malamai suka ce dalilin saukanta shine wato waɗanda suka yi mubaraza ranar yaƙin Badar su ne Hamza radiyallahu ta'ala an da kuma Ali ibn Abi Talib da Ubaida ko Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Waɗannan su uku sun fito suka yi mubaraza da Utbah ibn Rabi'a da Shaybah ibn Rabi'a da Walid ibn Utba. Waɗannan su ne gaggan kafirai a duniya, waɗanda in suna raye, da Walid ibn Utba da Shaybah ibn Rabi'a da Utba ibn Rabi'a, waɗannan uku in suna raye addini ba zai je ko ina ba. Don haka shi yasa da aka yi mubaraza duk aka kashe su. Kuma tun ba a fara yaƙin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna gawa, ya nuna gurin mutum da za a samu gawan mutum 30. Tun ba a fara yaƙi ba, ya ce za ku samu gawan wane a nan, za ku samu gawan wane a nan, za ku samu gawan wane a nan. Inda ya faɗan nan mutum 30 ɗin nan, ana aka samu gawan kowanne daban-daban. Sannan aka tara su gaba ɗaya, aka zuba su a cikin wata rijiya. Waɗannan mutane a 30 su ne suka fi kowa tsaurin iya makirce-makircen rusa addinin Allah. In suna doron ƙasa, addinin Musulunci ba zai yaɗu ba. Akwai 40 bayan su 30, su ne waɗanda suka zamanto mutum 70, su kaɗai aka kashe a yaƙin Badar. Allah ya sa mala'iku 1000 sun sauko don taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutum 70 ɗin nan aka kashe saboda matsalarsu. Mutum 70 kuma aka kama, cikinsu akwai babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abbas, wanda ya musulunta daga baya. Wannan yake nuna farkon mubaraza sai nuna za a ci nasara. Shine aka yi mubaraza da Utbah ibn Rabi'a da Shaybah ibn Rabi'a, wa da ƙani ne, sannan Al-Walid ibn Utba. To shine Hamza, Aliyu da Ubaida, su kuma daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka kashe wa'incan kafirai. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da aya na cewa hadhani khasmani ihtasamu fi rabbi. Waɗannan ɓangaren Hamza da Aliyu da Ubaida da ɓangaren Utba da Rabi'a, Utba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a da Walid ibn Utba, su da waɗannan khasmani masu kusuma ne guda biyu, ihtasamu fi rabbi, sun yi karan batta da kusuma da juna akan Allah subhanahu wataala. Waɗannan sun ce la ma'budu bi haqqin illa Allah, waɗancan kafirai kuma sun ce ababen bauta su ne gumaka koma bayan Allah. Allah subhanahu wataala ce fallazina kafaru, waɗanda suka kafirta waɗancan guda uku, qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim. Amma irin su Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu daga cikin sahabbai da Mujahid ibn Jabr daga cikin tabi'ai suka ce a'a, wannan ayar ta sauka ne don bayani umumi, ama ce, wato gaba ɗaya ta gama gari ce. Hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim, muminai da kafirai tun daga ranar yaƙin Badar har ranar duniya ta ƙare, muminai da kafirai kullum suna kusuma game da haƙƙin Allah. Muminai kullum suna cewa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kafirai kullum suna cewa a'a, ga wani abun bauta nan koma bayan Allah. To shine ma'ana hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim. Ma'ana ayan gama gari ce kawai, a batta a buɗe, duk wasu kafirai da sun shiga ciki. Suna ƙoƙarin tabbatar da cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Kafirai suna ƙoƙarin tabbatar da cewa akwai ababen bauta koma bayan Allah. Allah ya kiyaye. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce hadhani khasmani ihtasamu fi rabbihim, waɗanda masu husuma ne guda biyu su ne mu'minai da kafirai, waɗanda suka yi husuma da juna cikin tabbatar da haƙƙin Allah da mu'minai suke yi cewa ba abun bauta da gaskiya sai shi kadai. Mushrikai kuma suna tabbatar da cewa akwai ababen bauta koma bayan Allah. Sai Allah ya ce fallazina kafaru, waɗanda suka kafirta ba su yadda da Allah kadai shine abun bauta ba, qutti'at lahum thiyabun min nari, to su kam za a yanka musu wasu tufa min nari na wuta.
Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, za a rinka zuba musu narkakken ƙarfe wanda aka tafasa shi ya narke da wuta ya zama ruwa, ƙarfe ya zama ruwa, za a rinka zuba musu daga kayansu. Alhamim mai tsananin zafi wanda ya kai makura wajen zafi za a zuba musu. To da aka zuba musu sai kwaranya ya shigo cikin bakinsu. Shine ya shiga cikin bakinsu, yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, zaka ga ana zagwanye duk abin da ke cikin cikinsu, ana zagwanye shi, sannan da abu da fatun jikinsu yana zagwanyewa. Shine Allah subhanahu wataala ke faɗi, kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatunsu ya narke ya zagwanye, sai mu sake. Allah ya kiyaye. Walahum maqami'u min hadid, gare su akwai gudumai, guduman ƙarfe na dukan yan wuta, min hadid, wato wanda aka yi shi da ƙarfe. Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambaci maganan tabi'ai da sahabbai wajen fassara wannan aya, suka ce da za a kawo mama guda ɗaya duniya, guduma guda ɗaya ajiye shi a wani fili a duniya, aljanu da mutane na duniya gaba ɗayan sun haɗu ba za su iya ɗaga shi ba, guda ɗaya. Amma walahum maqami'u, da yawa guduma guduma wanda za a rinka dukan yan wuta, Allah ka kiyaye, min hadidin, na ƙarfi. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, duk lokacin da yan wuta suka yi nufin su fita daga wannan bala'i na wuta, min ghammin, daga wannan baƙin ciki da tashin hankali, Allah ce u'idu fiha, sai a mai da su. Kawai idan Malik mai tsaron wuta ya juya da gudumarsa, shi ma in ya daka musu sai su sake komawa. Allah ya kiyaye. Wana da ya Maliku ya qadi alaina rabbu, zaka ji suna kururuwa suna cewa ya Maliku, a gama da mu gaba ɗaya, mu mutu ya fi mana sauƙi. Ina qala innakum makisun. In suka yi magana, malamai suna cewa in yi waiwayo ji maganansu, sake waiwayawansa ya kai miƙidarin shekara 1000 kafin ya ce musu ma innakum makithun din. Suna cikin bala'i, Allah kiyaye. Allah subhanahu wataala ce za a ce musu wa zuqu azabal hariq, ko ɗanɗani azaba mai ƙuna, azaba mai ƙuna, wutar jahannama, Allah ya raba mu da ita. Na'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Da Allah ya ambaci bala'i da azaba da wutar jahannama da abin da ya tanada wa don hankali ya kwanta, kuma ya ambaci aljanna da 'yan aljanna da abin da su kuma Allah ya musu tanadi, Allah ya samu cikin ta. Wannan shi yasa ake cewa Alqur'ani al-masani, yana balance. In ya faɗi bala'i sai ya faɗi rahama, in ya faɗi dare sai ya faɗi ini, in ya faɗi maza sai ya faɗi mata. Shine masani kenan. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa 'amilus salihati jannatin. Lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su kuma shigar da su aljanna. Allah ya samu cikin. Tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke gudana a cikin aljanna. Gidan kowa akwai ƙoramu suna gudana. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, ana sanya musu tufafi halal gare su a gidan aljanna. Min asawir, ana sanya musu asawir, wato warwaro. Kamar yadda maza a duniya sukan sanya agogo, daga maza suna sanya agogo, suna sanya wani abubuwa na ado. Sarakuna ko masu mulki, musamman masu mulki na da, akan yi musu hula da kayan ado, irin crown ɗin nan, kayan ado a jikin hulunansu, sannan da zobba. Amma a duniya haramun ne namiji musulmi ya sa warwaron zinari ko ya sa zobe da zinari, an haramta, sai a aljanna insha Namiji zobe zai yi wa ko ‘ya'yansa mata ko iyalinsa, bai halatta gare shi ya gwada ba. Bai halatta gare shi ko da gwadawa kawai ya cire, wannan haramun, in dai zoben zinari. Sai dai kalle shi kawai in ya haddace hannu a kansa. Yau idan ya haddace yatsun can ya je sai ya sa. Amma bai halatta gare shi ya gwada wai a yatsun ta abun ba. In ya siyo matsatse kuma ya rage gare shi. Yawa, ma'ana bai haddace ta ba kenan, tana iya masa tutsu. Yawa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, yuhallawna fiha min asawira. Asawir su ne munduwa, su ne ma'ana wato ababen da ake sawa a hannu na ado. Akwai munduwa na azurfa, dattijan mata yawanci na da suna sawa munduwa, har a kafa suna sawa. Amma yanzu mace bata isa ta sa ba munduwa, ta sa na zinari zai wuya, saboda kuɗinsa kawai, awunsa, awun wannan abu na zaga shi, abu na murɗaɗɗe haka nan an sa shi a hannu. Saboda haka na yanzu adonsu burga ne, yau don ba za su iya sa wannan ba, na azurfan ma ba zai saku ba a yanzu da garaje. Saboda haka min asawira min zahabi, kuma wancan lokacin babu wani hayaniya. Yanzu in aka ga mace ta sa wannan, ana iya binta gida. Yawa, saboda haka a wancan lokacin kuma duniya lafiya kalau, ba cuta ba cutarwa, sai ɗan kalila. Kowa baya sha'awar ya cuci ɗan uwansa. Don haka a gidan aljanna za a yi musu munduwa min zahabin, wato na zinari. Maza ma za su iya sawa. Idan maza sun sa, mata sun sa, shi kenan. In kuma iya mata za su sa dai, min asawira min zahabin wa lu'lu'an, da lu'lu'i. Lu'lu'i shine kayan ado mai yalƙi. Allah ce wa libasuhum fiha harir, tufafinsu da za su sa a cikin aljanna harir, tufan alharir. Tufan alharir yadi ne marar nauyi, mai yalƙi, mai quality. Haka Allah subhanahu wataala ya yi shi a gidan aljanna, mai laushi sha'ani. Da dibaj, dibaj shi ma laushi yake da shi, kamar mai sifan wato gashi mai laushi. To wannan shine tufafin yan aljanna, harir. Amma a duniya maza ba sa sa alharir, amma mata ya halatta gare su, za su sa alharir, za su iya sa zinari. Amma a gidan aljanna, Allah samu samu na.
إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد من نذقه من عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa hudu ila tayyib min alqawl wa hudu ila siratil hamid. Wannan aya malamai sun mata fassara guda biyu. Fassara ta farko, wa hudu ila tayyib min alqawli, ana shiryar da su ‘yan aljanna ila tayyib min alqawli, ma'ana a gidan aljannan ne wannan zai faru. Wa hudu, ana shiryar da su ila tayyib min alqawli, zuwa ga zance mai daɗi, shine mala'iku za su shigo suna kewayawa cikin an aljanna suna cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kamar yadda Allah ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wannan shine wa hudu ila tayyib min alqawli a gidan aljanna, fassara ta farko kenan. Wa hudu ila siratil hamid, za a shiryar da su zuwa ga tafarki na godiya ga Allah. Za a nuna musu inda za su zauna a gidan aljanna su gode wa Allah. A ringa cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga shiga aljanna. Ba dabarar mu ba ne ta sa muka zo muka zauna a gurin tafsiri. Yanzu wani ka zaunar da shi a nan ba zai iya zama ba, kamar yadda kai ma in kai ka wani guri ba za ka iya zama ba. Kai akwai layin da in ka san wannan layin ma baka iya bin sa saboda hayaniyan da hatsaniyan cikin layi. Amma za ka zagayo, wani zai taho tun daga nesa ya ce ya taho da ƙafa, In an tashi daga tafsiri suna tafiya ma a kira sallah, shan ruwa ya kama su, shi kenan ka more. Shan ruwa ya kama ka a hanya, sai an canja lokacin tafsiri? Ha, ba wani canja lokacin tafsiri. Ka sha ruwa a hanya kawai ka wuce, kuma ka wuce tafsirin dare bayan tarawihi, yawa, don a samu wannan abu da ake so a samu. Wa hudu ila tayyib min alqawli wa hudu ila siratil hamid. Za a nusar da su inda za su rinka zuwa suna godiya ga Allah. Wannan shine fassara na farko. Fassara ta biyu, wa hudu ila tayyib min alqawli, malaman suka ce a duniya ne. Wa hudu ila tayyib, sai a nusar da mutanen da Allah yake so ya sa su a aljanna, sai a nusar da su a duniya ila tayyib min alqawli, zuwa ga magana mafi daɗi, shine yawan karatun alqur'ani a duniya. Malamai suka ce yawan karatun alqur'ani. Wasu malamai suka ce, Alhafiz Ibn Kathir, ko kuma qawlu la ilaha illallah. Duk mutumin da ya zamanto a rayuwarsa ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yawanci motsi kaɗan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan yayi sa'a, an sa shi akan tafarkin tafiya aljanna. A'la manzilan imani shine qaulu la ilaha illallah. Haka wanda Allah ya dora shi akan yawan karatun alqur'ani, an dora shi akan hanyar tafiya aljanna da izinin Allah. Ko kuma zuwa ga al-azkar al-mashru'a, haka al-Hafiz Ibn Kathir ya ce, wato yawan ambaton Allah wanda aka shar'anta bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yawaita tasbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanallah tamla'ul mizan, subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma bainas sama'i wal ard. Yawan cewa subhanallah, subhanallah. Mutum yana kwance, maimakon ya tsaya yana ta tunani har ya ji kamar jirgin sama ya tashi da shi. Ha, mutum yana kwance kawai kafin bacci ya ɗauke shi, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa. Darajanka tana ɗaukaka kana kwance a gadonka. Kariya tana zuwa maka daga Allah kana kwance a gadonka. Amma mutum ya kwanta yana ta tunani yadda za a gina kaza da yadda za a yi kaza, kuma lokacin bai yi ba. Gaba ɗaya ya damu kansa bai yi ba, can an jima sai ga ƙarfe 1 ta yi, shi ba nafila ba, shi ba ambaton Allah ba, shi ba karatun Qur'ani ba, kuma ba a san shi ba ma a gari. Balle a kira shi a bashi abin da yake tunawa. Ba wanda zai baka. Mai bayarwan ba shi kake ambato ba, shine Allah subhanahu wataala. Shi ya san ka kana kwance a ɗan katifarka ko ɗan shimfiɗanka ko ɗan bargonka, kana ta ambaton Allah, kana ta tasbihi. Subhana qawli subhanallah kalimatani habibatani ila Rahman, thaqilatani fil mizan, khafifatani ala lisan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Maganganu ne, kalmomi guda biyu masu sauƙi akan harshe, kuma ababen soyuwa a gurin Allah, sannan masu nauyi a mizani, su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To irin wa'innan su ne kalmomin da su ne azkar mashru'a, su ne wa hudu ila tayyib min alqawli wa hudu ila siratil hamid. Sannan kuma ana nusar da su a rayuwar duniya zuwa ga godiya ga ni'imar Allah, kamar irin sujudu shukur da aka yi bayani a darasin da ya gabata. Idan mutum ya samu ni'ima, ya yi sujudu shukur. Idan mutum ya samu kaza, an manne result, ana kafe result kana gani, ko wani ma waya, abokinka wanda ka bashi namba, watakila kai kana nesa, ya ce a masha Allah, result lafiya lafiya, sai kai sujjada, sujudu shukur, ka gode wa Allah, domin ba ƙoƙarin ka ba ne zalla, akwai taimakon Allah a ciki. Balle ma a ce maka CGPA ai 4.99, ha, ai shikenan. Saboda haka sai ka gode wa Allah, sai kai sujudu shukur. Course kaza ana ta tsoronsa, ana ta tsoronsa, kai ma ka rubuta ka wannan course din ba akwai matsala, akwai kaza, ana manna result, ce ina ba matsala, ka ci, sai kai sujudu shukur, ka gode wa Allah. Ka gama jarabawa, ka gama jami'a, result ɗinka kana karɓa, sai kai sujudu shukur, ka gode wa Allah. To haka ake yi, hanyar godiya ga Allah kenan. Duk lokacin da ka shimfiɗa ƙasa, ka shimfiɗa fiskarka a ƙasa domin Allah, sai Allah ya ɗaga darajarka sama da inda tsakanin sama da ƙasa. Haka watakila kana karɓar result sai kai sujjada, ce, "Alhamdulillah, ya Allah ka sa wannan result ya zama mai amfani gare ni, ya Allah ka sa ya zama mai amfani ga rayuwata da iyalaina da iyayena da dangina da addinin Musulunci da musulmai. Kaga wannan addu'an Allah ya karɓa, shikenan, sai Allah ya kai ka can. Ba sai ka tsaya kana shiga cikin hayaniya ba, sai Allah ya kai ka inda zai kai ka, kai ta taimakon addini, kana taimakon kanka, ko ina asirinka ya rubu da taimakon Allah. Amma ina mutum ya karɓi result, ni ai na ci, wai ya ci, ya samu matsala ko malamin ya kada ni, ba ya ba ga malamin ya kada kai, ka ci da wato ƙarfinka ne ka ci, faɗuwa kuma malamin ne ya kada kai, a ba kai adalci da ka ci, ka ce nasara daga Allah, alhamdulillah, na samu tawfiki daga Allah. An faɗi course ɗin nan da yawa, a mu kuma Allah ya tsallakar da mu. Ba za ka ce na tsallake ba, ai na yi karatu rana da kai karatu rana ka sama rashin tino karatu. So da ka nemi taimakon Allah, ka mai da al'amari shine wa hudu ila siratil hamid. Allah ce innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna tsare mutane daga tafarkin Allah, wal masjidil harami, suna tsare mutane daga masallaci mai alhurma, allazi wanda ja'alnahu lin-nasi, muka sanya shi ga mutane, sawa'an al-akifu fihi wal bad, muka sanya shi sawa'an. Masjidul Haram, duk wanda ya je wannan masallacin Allah yana ɗaukan sa daidai da ɗan uwansa. Al'akifu fihi, waɗanda suke zaune a garin Makka, wal bad, da waɗanda suka zo daga nesa, inda suka zo masallaci mai alhurma, equal treatment Allah yake ba su. Ma'ana daidai wa daita Allah ke ba su. Lada 100,000 ne in kai sallah a masallaci mai alhurma na Makka, lada 100,000 ne. Sallar azhar a masallacin Makka gindin Ka'aba, ladanta 100,000 ne sama da dukkan sauran masallatai. Sallar nafila, in ka tashi kai nafila, ladan 100,000 ne. In ka karanta Alkur'ani ko ka ɗau wani littafi don ka ƙara ilimi a ciki a masallacin Haram, ko ka tafi masallacin kana Madina, mutum ya tashi ya tafi masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga library masallacin don ya dan duba wani littattafai haka, don duk wani littafi yawanci an ajiye a ciki, ga kwamfuti ga sauransu, zaka iya budewa ka hau intanet ka yi wane ne ka duba wannan. To sai mutum ya ce bari in shiga wannan library a cikin tsakiyar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Wanda ya shiga gurin don ya ƙara ilimi, sai ka ɗan duba don ka ƙara ilimi, kana da ladan wanda ya jihadi fi sabilillah, inda a masallacin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko a masallacin haramin Makka. Wannan ke nuna falalan waɗannan gurare. Shi yasa in mutum ya samu dama, maza maza ya garzaya. Wannan musamman wanda bai yi aikin hajji, mutum bai yi aikin hajji ba kuma Allah ba shi dama, ka yi asusu don tafiya guri, ka je ka samu garaɓasa ga zuwa umra. In mutum Allah ya ba shi dama, duka akwai garaɓasa mai yawa a wuri. Allah subhanahu wata'ala ce wannan masallaci allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al'akifu fihi wal bad, da 'yan garin da 'yan baƙi waɗanda suka zo gaba ɗaya, in suka zo wannan masallacin, Allah subhanahu wata'ala ya ba su dukkan dama iri ɗaya, haka kuma lada iri ɗaya. Amma Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, amma duk wanda yayi nufin ilhadi, shine maili daga gaskiya, ko maili daga aƙida ingantacciya, ko maili wato kaucewa daga aƙida ingantacciya, mutum ya bar aƙida ingantacciya ya koma wani abu daban, yayi ilhadi. Ko mutum ya bar gaskiya ya koma wani abu daban, yayi ilhadi. Ko mutum ya bar tauhidi ya koma shirka, yayi ilhadi. Amma malaman tafsiri a nan suka ce ilhadi, irin su Imamu Qatada, Imamu Mujahid rahmatullahi alaihi, suka ce al-ilhad a nan ana nufin ko misali ɗan ƙanƙanin wani aiki mutum yayi a garin Makka, wanda wannan aikin ba mai kyau ba, ko na zalunci, ko na zalunta wayansu, ko na zalunta wani, ko min kankantan aikin, nuziku min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Shi yasa wasu daga cikin sahabbai suka ce kai, zaman Makka yana ba su wahala, saboda Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziku min azabin alim. A Makka ana ninka lada 100,000 a cikin garin Makka. In mutum ya ba da sadaka, ana ninka masa 100,000. Shi sa in ka je Makka, yawancin mutanenmu akwai wani kuskure da ake yi, masu samun damar zuwa umra da aikin hajji, sai ga idan mutum ya je can ya kashe zuciyarsa, shi kullum zai samu sabil, baya tuna ba da sabil, baya tuna ba da sabil. Da a ce in ka je garin Makka ko umra ko hajji, akwai ruwa yana arha sosai, Akwai ledar ruwa, ruwan wannan ruwa irin wannan na mustabi da muke sha nan, sai dai can nasu ba mustabi ba ne, a nan ne muke da mustabi. Amma dai ina nufin na roba, ruwan robobin nan. A can idan ka sayi na riyal 10, to gaba ɗaya katon ɗin mai guda 12 ma za ka sami shi riyal 3. Mai guda 12 riyal 3, guda 12 riyal 3, 24 kenan. Ana zafin rana lokacin aikin haji. Ka fito, mutane sun taso daga sallan azahar, ka tsaya, alhazai suna wucewa, za ka samu idan ka je shaguna wanda ke an sa shi a deep freezer ya yi sanyi, bai yi kankara ba. A lokacin duk wanda ya fito daga harami yawanci irin wannan ruwan yake so. Ka tsaya kawai, idan ka tsaya ka buɗe shi kawai ka tsaya, za ka ga mutane suna ta ɗauka, suna ta ɗauka. Kana samun duk roba ɗaya lada 100,000, 100,000, 100,000, ana ninninka maka da iya abun da Allah ya ga dama. Kuma sadakar ruwa yana fidda mutum daga matsala. Matsala kayi, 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 ka kasa fita, yi sadakar ruwa ka gani, ka jimanci sadakar ruwa. To ina ga kuma sadakar ruwan a haramin Makka? To amma za ka ga mutanen mu millionaires sun je, wai suna jiran sabil kuma. So da mutuwar zuciya, mu a nan duk abin da za a ba da shi kyauta, to mutum baya son ya saya. Shi za ka ga gwamnati ta yi nufin kai taki a raba wa mutane manoma, sai ka ga waɗansu wanda ba su da alaƙa da gona, saboda mutuwar zuciya irin tamu ta Najeriyanci, sai ka ga sun ɗebe takin, an yi diverting ɗinsa, an haɗa kai da wasu 'yan kasuwa, an sai da takin ya koma na sayarwa. Haka al'adar mu take nan saboda corruption. Ya za a yi mutum je Makka ma irin wannan ɗabi'ar yake zuwa da ita, ƙazami ya diro, shikenan. So biredi, in baka san gidan biredi ba ma, akwai shaguna. Ledan biredin gaba ɗayansa riyal 5 ne zuwa 6. Riyal 5 ba komai ba ne in kana zaune a Saudiya. Riyal 5 ne za a baka ledan biredin gaba ɗayansa. A cikinsa kuma akwai biredi sun fi 20, 22. To sai ka sai, akwai tamr rutab, akwai dibino wanda ake sayarwa a roba, irin rutab ɗin nan, ɗanyen dibino wanda ya nuna mai lugub-lugub ɗin nan, wanda ake za ka ce a ɗauko ma shi daga firij. Idan aka ɗauko shi ran Litinin ko Alhamis, za ka ga ana raba. To amma millionaires ɗin mu in sun je, sai mutum ya je ya fake wai yana jiran Balarabe ya bashi sadaka. Maimakon ka sayi waɗannan, kai ma ka yi sadaka. In kana son biredi, akwai wani brown biredi, har Larabawan suna sha'awansa. Gaba ɗaya ledar tasa riyal 7. Kuma an yayyanka, ba za ka ce a yayyanka ma shi, sai a yayyanka da alkama alkama a jikinsa da sauransu. Yana nan brown mai daɗi. Sai ka saya. Roban nonon gaba ɗaya irin zabadi wanda ba a ganin sa sai yan Abuja nan da suke gani, da kwamishinoni da abun nan, su ne suke ganin irin wa'innan. Mu ba ma ganin irinsa, amma in ka je can za ka gan shi ido da ido, gashi nan kaca kaca a gaban ka. To gaba ɗaya, gaba ɗayansa in ka shiga na riyal 20 za ka paket paket ɗin za baka, sai ka yi sadaka. Kwaɗayinka ka yi sadaka a harami, ba ka zauna ka zama almajiri a harami ba. Sadaka a harami ba dole sai ka shigar da shi ciki ba, don in wannan nonon ne ba za a barka ka shigar da shi ba. Amma a waje mutane suna fitowa kawai, kana budewa za ka ana ta karɓa, ana ta karɓa, shikenan ka ciyar da mutane a cikin harami, ka samu ladan da sai Allah ya san shi. Sai ka yi tawassuli da wannan aikin akan abin da yake damunka, ko akan wata buƙatar ka ta duniya da lahira, ko akan mu dabarbarun fadanci wa Allah ma ba mu iya ba. Ba mu iya fadanci wa Allah ba, sai fadanci wa mutane. Daga duk inda mutum zai je, hawa, yau na gane shi ai. Ka san abin da za ka yi masa? In ka je ka ce masa yallaɓoi, wai ya iya wannan fadan, ba ka san yadda za ka yi ba Allah yallaɓoi ba. Malam, ga fadanci wa Allah nake ci wannan, nan gaba in kuna so sai kun biya mu dinga faɗa. Allah ya sa mu dace. Don haka Allah subhanahu wataala ce innal wal masjid al Haram alladhi
ومن يرد فيه.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi. Wanda duk yayi nufin cutan wani a harami, ko yayi nufin wata barna, ko yayi nufin wani ha'inci, ko yayi nufin wani abu. Shi yasa ni ina tsoron a harami, a ka'idan haramin Makka yanzu, idan mutum ya zo umra, ya zo da ihrami a jikinsa, masu tsaron harami za su bar shi ya shiga ƙasa ya kewaye ɗakin Ka'aba. Amma idan ka gama umra, mutum ya dawo ya sa kayan gida, ba za a sake barin sa ya shiga gindin Ka'aba ba. In zai na son ya yi dawafi, sai dai ya yi a sama. Wannan shine doka. To yawanci mutanenmu na Najeriya, kai na ga har wasu ƙasashe ma ba Najeriya ba, sai mutum ya sa ihrami alhali ba umra ya zo yi ba, wai don a bar shi je gindin Ka'aba ya yi dawafi. To wannan abun Allah da ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, su abin da yasa suka tsare saboda yanzu umra an yi yawa. Lokacin da muke ɗalibta a can, wallahi za ka zo ka yi umra a irin kafin Ramadan, kafin a musamman a irin Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Ula, Jumada Thaniya. In ka zo harami za ka iya kewaye ɗakin Ka'aba a guje baka huta ba, ba kowa a gabanka sai 'yan kalilan mutane. Amma yanzu duniya ta canja, ana zuwa umra ta ko ta ina a duniya, ko yaushe ka je a cike ne. Shi za a kai wa'innan robobin da ake a ajiye. A wancan lokacin ba wani robobi. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai tsare ka. Mun sha kwanciya a cikin rauda, ka kwanta tun daga la'asar, bayan sallar la'asar har kiran sallar magariba, a yi magariba, a yi isha, muna kwance a cikin rauda. Kana kwance kawai a kwance kana karatun Qur'ani, a kwance kana tasbihi, a kwance kana me. A lokacin ba jama'a, ba cunkoso. Amma yanzu rauda ma sai kayi booking ka samu shiga na wasu mintuna kuma a fidda kai. Idan mun yi sa'a, da a ce mun yi sa'a mana, wa lokacin da muke kwanciyar nan mun yi aikin ƙwarai kuma Allah ya sa karɓaɓɓe ne. A wancan lokacin ba wani matsala, amma a yanzu cunkoso ya yi yawa. Saboda maslahar mutane ba za a bar mutum wanda ba umra ya zo yi ba ya yi cunkoso wa waɗanda su kuma yanzu suka shigo Makka don yin umra. To amma sai kaga mutane sun koma gida ba umra za su yi ba, sai mutum ya sa ihrami wai don a bar shi. In ka sa ihrami ka shiga, wancan ma ya sa ihrami ya shiga, cunkoson da ake tsoron ya karu. To Allah kuma ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min azabin alim. Shi yasa wasu kwanan nan dab da azumi suka bugo waya daga can, wai za su iya sa ihrami. Na ce a'a, ni da a iya fahimta ta ba za a sa ihrami ba. Amma in ka zo tawaful wada, dawafin bankwana, domin yana da alaka da umra ko hajji, to shi in ka ga dama za ka iya sa ihrami don ka je. Amma in dai tawafi na nafila ne, ka haƙura. In ka samu daman yin tawafi a sama za ka yi, shi kenan. In ba za ka iya ba, sama ya ma faɗi, ka zauna ka yi ta ibada. Ibadoji ga sunan kala kala a wurin. Kai malamai, Imam Malik rahimahullah ya ce kallon Ka'aban kanta ibada ne. So ka zauna kawai ka zura Ka'aba ido kana addu'a, ka wai kai wannan morewa. Saboda haka duk nau'o'in ibada, amma sai shaidan ya raya mana sai mun yi wani abu na aiki, sai wani abu. In kana duba man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin ƙarƙashin tafsiran malamai, wallahi sai ka ji da mana yau ma a ce ka samu daman komawa don ka gyara abin da ya gabata. Kullum kurakurai kawai za ka yi ta tunawa, kurakuran da muka yi ta yi. Saboda haka da za ka samu daman komawa, sai ka je ka yi ƙoƙarin gyara abin da ya gabata. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqu min adabin alim. In mutum ya zo Makka, Madina ma ba sa yawo da takalmi, ba sa kyakyata dariya. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a nan, har kana da bakin dariya, me yasa ka dariya a duniya, har ka kyakyata dariya? Da mutum ya zo Makka, ba abun da zai, mutum ya dake shi ta baya, ba zai juyo ba ma, shikenan sai wucewa. Mutum ya taba shi ta balle shi ya taba wani da gangan don zalunci, balle mutum ya ce wai zai yi satan kayan wani, balle mutum ya ce zai ɗau kayan wani. Za ka ga mutanenmu wani kana tashi, me zai hana ka koma gida ka yi noma, ka nemi arziki a can, tunda Allah ya kawo ka, kayi aikin haji, kayi abuna, me yasa za ka tsaya kana wannan guje-guje tunda doka ta hana kai? Sai ce Najeriya ba adalci. Sai na ce yanzu wannan abun da kake yin adalci ne a Makka? Ya ce Najeriya ba adalci, shugabannin ba adalci. Sai na ce to kai yanzu adalci kake yi? Sun ce kar a yi, kana so ka kawo Najeriya in rashin adalci Najeriya, tunda an ce kar a yi, ka zo ka ce sai ka yi. Ai abin da ya bata mu a Najeriya kenan. An ce kar a yi, mun ce sai mun yi. Ba ma bin doka, ka zo baka bin doka kuma ka ce kana so ka bata musu ƙasa. To saboda haka mu kullum yan abata ne, yan finitiating ne, ba yan initiating ba. We never initiate, we rather kawai finitiate. Muna finitiating ne. In mutum ya kirkiro abu mai kyau, sai mu yi finitiating abu da ya kirkiro, amma ba ma initiating abu mai kyau balle a amfani da shi. Su ne yan finitiating, not yan initiating. Wannan kuwa turancin Adamu Adamu ne, aka ce tsohon minista, yawanci a jarida can baya lokacin muna irin kwaɗayin turancin da muke karantawa, amma yanzu ba kwaɗayin turanci muke ba, kwaɗayin kawai a samu a gama lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adabin alim. Wa idh bawwa'na.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na Malam Usman ya ce sauran minti 1 tak. Don haka insha Allah ta'ala in muna raye lokaci na gaba za mu ci gaba da waɗannan ayoyi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani da abin da muke saurare da muke karantawa. Wallahu ta'ala a'lam. Ne ko? Ta ce wannan ko?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda aka kuma cikin wa'azi yawa. Wannan ya yi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina neman malam da uwa baki ɗaya su ne cikin addu'o'i na bukatunsa da yake so wani da yake fama. Allah ya ba shi ikon matafiya na kansa da kuma aikin albarka da jari haka nan ɗan uwa musulmi duka haka yadda yake da kuma yadda yake muna cikin sannan ya ce assalamu alaikum warahmatullah. Ana ƙara alaikum ɗan uwa bayan Allah su ya ba shi mata mafi alheri. Sannan akwai wani bawan Allah shi da yake rubutu a kan mata mata. Allah ya taimaka Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Sannan akwai bawan Allah shi ma da yake rubuta cikin suna fata Allah ya biya masa bukatunsa ko duniya da lahira. Sannan wannan ya ce ana buƙatar malam ɗan uwansa ya shi addu'a. Allah ya kai mu 24 ga watan Fabrairu zai yi viral test a Lagos. Ranar Tuesday. A sanya shi addu'a Allah ya sa ya dace. Sannan wannan shi kuma ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana ɗaukaka wa shi mai albarka amin. Ya ce yana neman malam sauran musulmi su taya shi addu'a, yana neman aure, Allah ya juyo da hankali yarinyar da yake nema a aure. Ya ce kuma ya gode.
Wai me?
Yana neman aure ne, Allah ya juyo da hankali wanda yake nema ta amince a aure da shi.
Na dukkan bayin Allah da suka turo suke bukatan bayin Allah su taya su da addu'o'i, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in mu. Wanda yake neman muhalli, Allah subhanahu wataala ya azurta shi da muhalli. Wanda yake neman aure da wanda yake a garinsu aka tafi da su, aka yi garkuwa da su, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya fidda su. Allah subhanahu wataala ya sa suna cikin hali na gari. Allah subhanahu wataala ya bi kadunsu, Allah ya fidda su, ya dawo da su zuwa ga iyalansu. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Irin waɗannan aika-aika da damuwoyi, Allah kawo mana ƙarshen su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dukkan mu kowa da irin buƙatar da yake da ita, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka tabbatar mana da alkhairi a rayuwar mu duniya da lahira. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdaus. Zuriyar mu waɗanda suke tare da mu a wannan guri da waɗanda suke ko'ina, Allah subhanahu wataala ya kame mu, ya kame su daga faɗawa cikin damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu. Allah ya haɗa mu da su cikin jannatul firdaus. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya ƙara mana nutsuwa da kwanciyar hankali da arziki mai albarka. Allah ya azurta mu da arziki na halal. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wannan gari namu, Allah ya mana kariya. Allah subhanahu wataala ya kawar da fitintinu a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Biladul haramain, Allah ya kare su daga dukkan fitintinu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Shugabanninmu, Allah ya riko da hannuwansu zuwa ga ayyukan alkhairi. Idan an zo zaɓuɓɓuka za a yi na siyasu masu zuwa, Allah ya tabbatar mana da shugabanni na gari. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك